أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
الحمد لله، muna godiya ga Allah wanda da rahamarsa da falalansa ya raya mu zuwa irin wannan lokaci mai albarka, a kuma bigire ɗaya daga cikin ɗakokan Allah Maɗaukakin Sarki, shine masallaci, sannan a cikin wannan wata na Ramadan wanda yake ɗauke da alkhairai masu yawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mu akan daidai, kamar yadda yake a yau muna 23 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1446, wanda ya daidai da shi ma 23 ne ga watan March 2025 miladiya, haihuwa Annabi Isa alaihi salam in saha. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana kyakkyawan jagora. In ba manta ba, muna cikin Suratul Ma'arij. Mun karanta daga aya ta farko zuwa aya ta kusan aya ta 7, za mu tashi aya ta 8 ne. Amma kafin a karanto mana aya ta 8, matashiya akan karatunmu daga aya ta 5, 6, 7, sannan sai 8 ne, duk gajerun ayoyi ne. Allah ta'ala cewa: fasbir sabran jamila. Ya Rasulullahi, kai haƙuri, haƙuri wanda yake mai kyau, a bisa juriya da ɗaukan cutarwa wadda mushrikai ke maka har al'amarin Allah ya zo. Kada ka ƙosa, ma'ana haƙurin da babu ƙosawa a cikinsa. Shine Allah ta'ala ya ce: fasbir inna wa'adallahi haqqun. A cikin Suratu Abasa, abin a cikin suratu, ba Suratu Abasa ba, Allah yana cikin Suratu Rum yana cewa: fasbir inna wa'adallahi haqqun. Ya Rasulullahi, kai haƙuri, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Wala yastakhifannaka allazina la yuqinun. Kada waɗanda ba su da yaƙini game da kaɗaituwar Allah Maɗaukakin Sarki, kada su yi maka barazana, kada su tsoratar da kai. Da haka ka yi haƙuri, haƙuri wanda yake mai kyau, domin akwai rana wanda za ta zo Allah ta'ala zai ma bayi hisabi, kowa zai mashi sakamako. Innahum yarawnahu ba'idan, su suna ganin wannan ranar nesa ne. Wasu malamai cewa innahum yarawnahu, su suna ganin shi koko suna zaton cewa azaban Allah wanda aka ce za ta same su, suna ganin al'amarin mai nisa ne, kuma har ma suna zaton ghayr waqi'in, ba abu ne mai aukuwa ba. Wa narahu qariba, mu kuma muna ganin azaban kusa take, inji Allah. Waqi'an la muhala, mai aukuwa ne, ba makawa azaban za ta auku. Nan ne muka kwana, shine sai Allah madaukakin sarki yake cewa:
يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Na'am, to Allah ta'ala ce ranan da azaban za ta auku, yawma takunu sama'u, ranan da sama za ta kasance, wannan saman da muke gani, idan Allah Maɗaukakin sarki, za ta koma kalmuhli, kamar irin ma'ana azurfa ko zinare wanda yake narkakke, wanda aka sa mashi wuta, kamar a samu irin ma'ana diamond ne ko kuma a sa a haɗa shi da wuta ya narke, kamar yadda ake yin irin tukwanen nan. To ranar tashin kiyama haka za sama za ta koma, ta koma kamar alfidda, kamar azurfa zan ce, ko zinare wanda aka samu shi wuta aka narke shi, haka sama za ta koma. Wata kunar jibalu kal'ihin, duwar watsu kuma za su zamo kai ka ce kaman auduga ne, audugan kuma an kaɗe ta an cire dukkan gululan ciki, ko kuma kamar irin gashin tumaki wanda za su ke kwanciya sai ya taru, ko kuma a yanke gashin, yayin an zubar da shi iska mai tsanani ya zo, za ka ga yana kwasan shi yana sheƙi da shi. To ranar ƙiyama haka za ka ga duwar watsu sun koma saboda an dandake su. Bayan an dandake su, za ka ga iska na kwasansa yana sheƙi da su. Kaso fil khiffa, wajen rashin nauyi, wa tsairani birrih, iska yana kwasan dutse yana sheƙi da shi, saboda ma'ana ya zama gari a wannan rana. Sai Allah ta'ala ya ce wala yas'alu hamimun hamima, ma'ana masoyi a wannan rana na kiyama baya tambaya game da masoyinsa. Rana ce wanda masoyi baya tambayan wai ina masoyinsa, ko kuma aboki baya tambayan abokinsa a wannan rana. Me yasa? Allah ta'ala yana faɗa cikin wata sura, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowane mutum a wannan rana al'amarinsa ya ishe shi, kowa yana ta nafsi nafsi ne, kamar inda Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا.
Na'am.
إن وعد الله حق.
Na'am.
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, da haka ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, wakhshaw yawman, ku ji tsoron wata rana. Malamai suka ce sai aka zo yawman, ma'ana ba a sa mata alif da lam ba, ku ittaqu yawman, ku ji tsoron wata rana, saboda nikira ce kawai, saboda girman rana. La yajzi walidun an waladihi, ma'ana mahaifi ba zai iya amfanar ko saka ma ɗansa da wani abu ba a wannan rana. Kaga ɗanka ya shiga cikin matsala, ka ce to bari in taimake shi, a wannan ranan babu. Wala mauludin huwa jazin an walidihi shay'an, hakanan kuma shi ɗa ba zai iya amfanar da mahaifinsa da wani abu ba a wannan ranan. Kowa ta kansa yake. Inna wa'adallahi haqqun, ku sani kuma ya ku bayan Allah, alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada mai ruɗe ku, mai ruɗi ya ruɗe ku, ku manta da Allah madaukakin sarki. Kada mai ruɗi ya ruɗe ku, ma'ana ya ruɗe mu, mu manta da Allah madaukakin sarki. Domin Allah ta'ala yana gaya mana a wannan rana, fa idza nufika fi suri fala ansaba.
فإذا نفخ في الصور فلا أنصاب يومئذ
Fala ansaba bainahum.
فلا أنصاب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Allah ta'ala ya ce fa iza nufika fi sur, idan aka yi busa a cikin ƙaho, Israfil shi zai yi wannan busa ɗin, kamar yadda bayanai sun gabata, abinda zai faɗa a cikin ƙahon: ayyatuha al-izamul baliya wal awsalul mutaqatti'a wal luhumul mutamazziqa wa ash'arul mutafarriqa, inna Allaha ya'murukunna an tajtami'na li fasl al-qada. Haka mala'ika Israfil zai busa ƙaho, ya ce ya ayyatu, ma'ana ya ayyatu al-izamul baliya, ya ke ma'ana ƙasusuwa wanda ta rududdige a cikin ƙasa, wal awsalul mutaqatti'a, da kuma gaɓoɓi wanda suka yanyanke suka rabu da juna, wal humul mutamazziqa, da nama wanda ya ɗaiɗe a cikin ƙasa, wa ash'arul mutafarriqa, da gashi wanda ya watsu ya ɗaiɗe a cikin ƙasa, inda Allah ya amuru kunna, Allah yana maku umarni an tajtami'na li faslil qada, ku haɗu don Allah ta'ala zai yi hukunci a wannan rana. Da haka shine Allah ta'ala yake gaya mana a nan, fa iza nufika fi suri, idan aka yi busa a cikin asur, bi ma'ana alqarnu, wala an saba bainahum, babu dangantaka, ka ce ai wani dangi na ne, wani dan uwana ne, wani a wala yatasaalun, ba ma za ka tsaya tambayan wani baran nan, kowa ta kanshi yake, ya za a yi ya samu tsira a wannan rana. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'a thumma yunji. Allah ta'ala ce kalla, a wannan rana za kowa yana ta kansa ne. Za ga mutum yana gudun ma ɗan uwansa, yana gudun ma ma'ana mamansa, yana gudun ma babansa, yana gudun matansa, yana gudun ɗan uwansa, kai da ma danginsu kwata-kwata. Da ma zai yanda ya zada jiki bai so ya shiga cikin dangi, kila akwai wata matsala a wannan rana. Danginsa wanda suka taro shi, za ga yana gudun su ne a wannan rana. Wa man fil ardi jami'an, da ma duk halittun da ke bayan ƙasa zai nemi ina ma da a ce ya bayar da su shi ya tsira, sun mayunji shi ya samu tsira. Ka ba da za a ce mai ba da duniyan nan duka in nashi ne zai bayar, ko kuma ba da danginka duka su a sa su azaba shi ya tsira zai bayar. Sai Allah ta'ala ce kalla, a'a, al'amarin ba haka ba ne, al'amarin ba zai yiwu ba. A wannan rana, kamar yadda Hausa ke faɗa, kowa tashi tafi shi. Shi ne Allah ta'ala ce wala yas'alu hamimun hamima, ma'ana makusanci baya tambayan makusancinsa, lishtigali kullum bi hali, domin kowa ya shagaltu da halinsa. Wannan rana ne ma Allah ke ce fa idza ja'ati sakha. Asakha ɗaya ne daga cikin sunayen kiyama. Idan rana wanda yake za a yi busa wadda take mai tsanani ta zo, yauma yafirru almar'u min akhihi, shi ma wannan rana ne mutum wanda zai guje ma dan uwansa da babansa da mamansa da ma'ana matansa da 'ya'yansa, kowa shi ma zai ta kansa. Wannan suratu Abasa ne, kowa zai ta kansa ne. Yubassarunahum ay yabsurul ahmaqu ba'dhum ba'dha, wanda suke wawaye sashin su zai riƙa kallon sashi, wa yata'arafuna, kuma za su ɗora sanin junansu, Amma kuma wala ya takallamuna, ba daman magana, kowa ya gumne. Rannan ma bakin ba zai magana ba. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Al-yawma naktimu ala afwahihim, a yau Allah ta'ala ce za mu rihe bakunansu, bakin ma ba zai magana ba. Wa tukallimuna aydihim, hannayensu za su yi mana magana, wa arjulihim, da kafafuwansu, bima kanu yaksibuna, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Allah ta'ala ce yawaddul mujrimu, a wannan an karanta?
Na'am. An karanta.
Yawaddul mujrimu, a wannan rana ne shi mujrimi, ma'ana kafiri kenan, ya tamanna kafir, kafiri zai ɗora gori, law yaftadi min azabi yawma izin, ina ma da yayi fansa, ya fanshi kansa daga azaban wannan rana, bi banihi, ya ce ina ma da za a yadda ya ba da ‘ya'yan shi, shi ya tsira. Hakanan kafiri zai ɗora guri a wannan rana, ina ma da za a ce ya ba da ‘ya'yansa ya tsira, ba ma su ba, sai Allah ya ce ba su da wane, wa sahibatihi, ina ma za a ce ya ba da matan shi, shi ya tsira, wa akhihi, da ɗan uwansa, ina ma da za a ce ya ba da ɗan uwansa shi ya tsira, wa fasilatihi allati tuwihi, kai da danginsa, shine ashiratuhu, danginsa, da ma za a ce ya bayar da su wanda ta taro shi, ma'ana wanda yake cikinsu, ya bayar da shi, shi ya tsira, to da ya bayar. Wa man fil ardi jami'an, ko a ce ya ba da duk wanda ke doron ƙasa, wanda ke bayan ƙasa, summa yunjihi, sannan Allah ta'ala ya tserar da shi. Zalikal fida, wannan fansan da zai yi, to Allah ta'ala ba zai karɓi ba. Sai Allah ya ce kalla.
كلا إنها لظى نزاعة للشوى. تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا.
Illa al-musallin.
إلا المصلين.
Allah ta'ala ya ce, zai ce duk waɗannan da ma'ana ‘ya'yansa da matansa da ɗan uwansa da danginsu baki ɗaya, ina ma da za a ce ya bayar da su shi ya samu tsira. Kai, ina ma da za a ce ba da duk wanda ke cikin duniya shi ya samu tsira, to da zai yarda. Sai Allah ya ce masa kalla, a'aha, ma'ana raddan lima ya waddu, za a yi masa raddi game abin da yake guri. Ai la yunjihi zalika, wannan koda ya ba da duniya da kwatankwacin duniya, wannan ba zai tsirar da shi ba. Innaha, ma'ana makomansa, ma'ana shine ita ce laza. Malamai sun ce kalla innaha laza, a'aha, lalle makomansa ita ce wutar laza. Malamai sun ce laza ɗaya ne daga cikin sunayen wutan jahannama, ɗaya ne daga cikin sunayen wutan jahannama. Li'annaha tatalazza, ay tatalahabu, tana haɓaɓɓaka, alal kuffari, akan kafirai, tana ƙara, tana ruri, tana gunji, ma'ana in ta ga kafirai ita wutan jahannama. Allah ta'ala ya ce nazza'atan lishawa, ita wutan jahannama mai kwarewa ne ga fatan kayi. Idan aka sa kafiri, Allah ta'ala ya tsare mu, fatan kansa ma'ana sai ta kware saboda tsananin musiba, ita wutan jahannama. Malamai suka ce mai ake ce ma da aka ce na za'atan lishawa, shine jam'u shawatun. Idan baka san ya ce wahiya jildatu ra'si, shine fatan kai, shine shawatu. Ita wutan jahannama Duk lokacin da aka jefa wani mujrimi a ciki, sai ta kwara fatan kanshi saboda tsananin musiba. Tad'u, ita wutan jahannama tana kiran man adbara, duk wanda ya juya da baya, anil imani, ya bar imani da Allah, ya bar imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya watsi da imani da wannan alqur'ani. Bi an taqulu, sai wutan abin nan jahannama tana cewa da shi: ilayya ya mushrik, ka zo zuwa gare ni ya kai mushriki, ilayya, tafo zuwa gare ni. Wa tawalla, ya juya da baya, amma yutlabu minhu, game da abin da Allah ya neme shi yayi, ya juya da baya. Istiqbalihi min a'malil khair, ya juya da baya game da ya fuskanto ya zuwa ayyukan alkhairi. Maimakon ya fuskanto, ya ma'ana ya dukufa wajen aikin alkhairi, sai ya juya da baya. To a wannan rana wutar laza za ta ɗora kiran shi, tana cewa: ilayya ayyuhal mushrik, ilayya ayyuhal asi. Za ta ɗora kiran shi. Bayan nan wa jama'al mal bil haram, ya tara dukiyan haram. Ba a ta hana mutum ya nemi dukiya ba, amma ta hanyar halal. Na ana magana mu wa jama'al mal bil harami, ya tara dukiyan haram. Fa au'a, kuma ya tattara sai ya zuba a jiki. Al'au'iya shine kaman wani burgami. To amma amsakahu shine fi wi'aihi, ya tara dukiyan ya zuba a cikin jakansa. Kamar yanzu ya tara dukiyan sai ya zuba a account ɗinsa. Can yana da na naira, can yana da na dollars, can yana da na pound sterling, can yana da na riyal, can yana da menene irin na Nijar suke ce mai? Saifa. Na farko dai kifid da zakka, la yu'addi haqqallahi anhu, baya ba da haƙƙin Allah, ba zakka. Minan nafaqatul wajiba, kama abin da ya shafi nafaqatul wajib shine fitar da zakka, baya yi. Na farko kenan. Wan nafila, baya ma ciyarwa ta nafila din. Shine Allah ta'ala yake mana umarni ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar ya ku bayan Allah dan ɗaukaka addinin Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa, zikiral yad wa urida bihi alkul, kar ku jefa kanku ya zuwa ga halaka. Wa ahsinu, ku kyautata. Bayan ka ba da zakato kuma kai sadaka ta nafila. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Me ake ce ma al-ihsan? Shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bautata ma Allah kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yara. In kai ba ganin Allah, to shi Allah yana ganin ka. Malamai sun ambata wannan yana daga cikin ihsani. Sannan Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul munafiqun: wa anfiqu mimma razaqnakum.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allah ta'ala ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ya ku bayan Allah, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi. Ba fa naku ba ne, ba namu ba ne, Allah ne ya azurta mu da shi, in ji shi. Min qabli an yati ahadakumul maut, tun gabanin mutuwa ta zo ma ɗayan ku. Fa yaqula, sai ka ji yana cewa: rabbi, ya Ubangiji na, laula akhartani ila ajalin qaribin, me zai hana a ɗan jinkirta mani zuwa wani ajali makusanci? Ma'ana kenan a bashi kada a karɓi ransa, ko a bashi in bayan an karɓi ya ga abin da ya gani ya dawo duniya. In an bar shi dan wani lokaci ba a karɓi ransa ba, fa a saddaka, ya ce to zan yi sadaka, wa akun mina salihin, ya zama daga cikin bayan Allah na ƙwarai. Da haka ba wanda zai ki ba da zakka ya kuma ƙi taimakon bayan Allah da dukiyarsa, ko kuma ba wanda zai ƙi ba da zakka, Allah ya ba shi dukiyan, ya ƙi yin haji, Allah ya ba shi dukiyan, ya ƙi taimakon bayan Allah, illa sa'alar raja'ata inda al-maut, sai ya roki Allah ya dawo da shi duniya lokacin mutuwa, domin sai ya yi nadama. Ya ce, ya Allah, a ɗan jinkirta mana in yi sadaka, in zama daga cikin bayan Allah na ƙwarai, shine in ba da zakka kuma in yi haji. Sai Allah ta'ala ya ce, ina.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Wallahu
والله خبير بما تعملون.
Walan yu'akhkhir Allahu nafsan, Allah baya jinkirta ma wata rai, idza jaa ajaluha, in ajalinta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'maluna, Allah mai ba da labari ne game da abin da ta aikata, yana sane kuma zai ba ta labarin abin da ta aikata. Don haka idan ajali ya zo, ba a jinkirta ma mutum ko da daidai sakan guda, kuma ba a ƙara ma mutum ko da daidai da sakan guda in ajalin ya zo. Kar a tunanin to da ma za a ɗan jinkirta mai ƙila ya kaza, ina, Allah ya san duk abin da bawa ya aikata. Da ajalin ya zo, ba ragi ba kuma ƙari, in ji Allah. Sai Allah ta'ala ya ce, an karanta?
Na'am. Idza massahu innal insana.
Innal insana, lalle shi mutum, ma'ana jinsi kenan na ɗan adam. Alif da lam abin nan listigraqil jinsi ne. Illal insana, lalle ɗan mutum, jinsi na mutum a dunkule kawai. Khuliqa halu'an, an halicce shi da haɗama, ai khuliqa ma'lulan bi tab'il hulu'i, an halicce shi da halitta na ɗabi'a na haɗama. Me ake nufi da ɗabi'a na haɗama? Ma'ana Allah zai bashi ya bashi, amma ba za ka ji ya ce ya gode ba. Ai mu alhamdulillahi, ai mu muna godiya ga Allah ba. Amma kuma kamar yadda za mu ji, shine aka fassara wannan ɗabi'a na ɗan adam. Allah ta'ala da kansa ya fassara shi cikin suratu Fussilat ma. Allah ta'ala yana cewa wa iza an amna alal insani.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونعى بجانبه وإذا مسه الشر وإذا مس
Fasahu sharru fazu du'a.
وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Allah ta'ala ce daga cikin halin ɗan adam, don mu ƙara tabbatar da wannan da ke cikin suratul Ma'arij. Allah yana cewa wa iza an amna alal insani, idan muka yi ni'ima ga mutum, a arada, sai ya kau da kai, wani abi janibi, ma'ana sai ya nisanta daga ma'ana sai ya juya sasanninsa. Kila da kaje ka ce, Alhaji, a ɗan taimaka min, ko ya hango kamar kila ya san taimakon da zaka nema, sai ga ya juya. Wa iza massahu sharru, amma da zaran wani ɗan sharri ya same shi, fa zu du'a'in arid, shi ma abocin addu'a ne ko da yaushe, ya Allah, wannan musiba ka kiyaye mu, ya Allah, ka yaye mana wannan bala'i. Ya aikin kenan da zaran, amma da za a wadata shi a sa cikin ni'ima, to zai shiru ne, shawo ya ci shirwa, ba ma zai so wani ya sani ba. Wannan na daga cikin halin ɗan adam da Allah ya ce innal insana khuliqa halu'an. Shine Allah ta'ala yake fassara mana a cikin suratul Ankabut ma. Allah ta'ala yana cewa wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibi wa idza massahu sharru kana a suratul Isra'i kana ya'usan.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونعى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Allah
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Allah ta'ala ya ce wa idza an'amna 'alal insani, idan muka yi ni'ima ga ɗan adam, a arada, sai ya kau da kai. Ai wane Ashe wani alheri sai ya gama yana ansawa a ciki, ba ma ya so kamar ka ce mishi ashe alheri ya zo, ina tunanin kila za ka nemi wani abu. Wani abi janibi, sai ga ya ja sasanninsa. Wa idza masahu shar, amma da zaran wani alheri nan, wani musiba, wani sharri ya same shi, kana ya usa, sai ya kasance yana mai ɗeba ƙauna, yana mai ɗeba ƙauna. Kaga yana ɓata rai, yana cewa to mu wannan bala'o'i, wannan musiba, a tama Allah zai yaye mana, ai mana addu'a, a tama mu addu'a, bala'i ya irin wannan halin ɗan adam ne, halin ɗan adam kenan. Sai Allah ta'ala ya ce wa idza masahu sharru jazu'an kenan. Sannan bayan nan kuma in sharri ya same shi sai ya zama yana mai ƙosawa, la yasbir, baya iya haƙuri. Waqta masu sharri lahu, lokacin da sharri ya same shi sai ya gaza haƙuri. Wani ma an rashin lafiya ne shiga ihu, wayo ni Allah na, ya koma ma Allah nashi ne shi kadai, ba wani mai sishe shi, ya gaza haƙuri. Amma da zarar wani alkhairi ne sai ka ji shiru. Wa iza masahu alkhairu, idan alkhairi ya shafe shi, manu'an waqta masu alkhairi, sai ya zama mai tsananin rowa, mai tsananin hanawa lokacin da alkhairi ya shafe shi, ai almala, ya samu dukiya. Wa manu'an lil haqqillahi min, kuma haƙƙin Allah ma kamar zakka ya zan ba zai bayar ba, balantana ma a ce ya taimaki miskinai. Allah ta'ala ya tsare mu. Summa zakara dawa'u hadhihi illa, sannan Allah ya ambata mana maganin wannan illan da take ga ɗan adam. Dama in Allah ya kawo ciwo to sai ya kawo maganinsa. To me ɗan adam zai yi maganin wannan cuta da take tare da shi? Bi qaulihi mustasniyan, sai Allah ya zo da harful istisna'i min al-insani, game da mutum. Daga cikin ɗan adam akwai wanda su ba haka suke ba. Allah yake cewa illal musallina, sai fa masu sallah. Su kan masu sallah ba haka suke ba. To ashe ya ku ƴan uwa musulmi, Allah ya ce illal musallina, don aka sako mai sallah irin wannan illan ta shige shi fa. Illal musallina almu'minina, malamai suka ce sai masu sallah, masu sallan ko mu'minai. Li'anna salata shar'iyya, domin idan mutum yana yin sallah, sallah irin wanda shari'a ta gindaya, ko irin sallah wanda manzon Allah ya karantar, yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, yaltalzimu ada'aha ko ada'uha, to zai lazamci bayar da haƙoƙin Allah. Yaltalzimu ada'uha al-iman, imani yake lazamta ma'ana mutum ya bayar da sallah din. Fa inna salata, ita kuma sallah in ka yi ta kamar yadda manzon Allah ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi, tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana mutum daga alfasha, tana hana shi duk wani abin ki, kamar yadda Allah ta'ala ya ce utul ma uhiya ilayka
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Na'am.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Na'am.
ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون.
Na'am, wannan cikin suratul Ankabut Allah ta'ala ya ce utul ma uhiya ilayka, ya rasulullah, ka karanta abin da aka yi wahayi zuwa gare ka min alkitabi, na alqur'ani, wa aqimi salata, ka tsaye da sallah ya rasulullah. Inna salata tanha anil munkari, anil tanha anil fahsha'i wal munkar. Sana sallah tana hana alfasha kuma tana hana dukkan wani abin aiki wanda Allah baya so. Munkari shine duk abin da Allah baya so. To in dai ka tsaye da sallan, domin an ce wa aqimi salata, me tsaye da sallah? Shine ka zo da rukunanta, wajibai kenan, ka zo da sunnoninta, ka zo da mustahabbanta, ka yi riga tsayuwanka Ruku'inka, sujadanka, har ya zuwa sallamewanka, daga kabbar harma zuwa sallamewa, ka yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Musamman ka duba as-sifatu salati ala nabi, siffofin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min at-takbir ila taslim, daga kabbara zuwa sallama. To in ka yi yadda manzon Allah ya karantar ɗin nan, to babu shakka za ka ga sallah tana hana ka alfasha, tana hana ka munkari. To in mutum ya ga sallah ba ta hana shi waɗannan abubuwa, kaga akwai matsala kenan, akwai matsala. Wala zikrullahi akbar, kuma wallahi ambatan Allah shine mafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Tuna an ce sai masu sallah, su kan ba su daga cikin irin wancan illan da ɗan adam yake ɗauke da shi. Sai mu roƙi Allah ya tsame mu daga cikinsu. Ta wata hanya? Sai mun koyi sallah, mun yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. To ba ma kawai masu sallah, sai Allah ya kawo mana siffansu.
الذين هم على صلاتهم دائمون.
Na'am.
والذين في أموالهم حق معلوم.
Na'am.
للسائل والمحروم.
Allah maɗaukin sarki ya ce, to su da aka ce sai dai masu sallah, to sai Allah ya kawo mana siffofin masu sallah ɗin. Ya ce allazina hum ala salatihim da'imuna, su ne waɗannan da suke masu dawwama akan sallolinsu, masu dawwama akan sallolinsu, ma'ana muwazibuna, suna masu lizimtar sallar, wala yatrukunaha ada'an wa qada'an, ba sa barin sallah akan lokaci, ko kuma in wata darura ta same su na biya, suna biya. Kenan ba sa barin lokutan sallah yana wuce su. Domin an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne yafi kowane aiki falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu fi waqtiha, kayi sallah akan lokacinta, ko as-salatu fi awwali waqtiha, kayi sallah a farkon lokacinta, shine yafi komai falala. To waɗannan da suke masu dawwama akan sallansu, suna bayar da ita akan lokacinta, in kuma wata darura ta same su suna biya. Kamar a ce mutum ya kwanta bacci ya kwashe shi har lokacin sallah ya wuce, in ya tashi za ka ga yana hanzartawa ne ya biya sallar, ko kuma wani halin daga cikin uzurori wanda shari'a ta yarda da shi, suna biya. To irin waɗannan su ne masu sallan da ake nufi, allazina hum ala salatihim da'imun. Domin Allah ta'ala yana faɗa, qad aflaha almu'minun.
قد أفلح المؤمنون.
Allazina hum
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
To irin ma sallah Allah ta'ala ya ce qad aflaha almu'minuna, haƙiƙa mu'minai sun rabauta. Allah ya samu daga cikin su. Su wane ne? Allazina hum, su ne waɗannan da suke fi salatihim, a cikin sallar su, khashi'una, suna masu khushu'i, suna masu tsoron Allah a cikin sallar. Ba mutum ya zo yana sallah ba yana kwakwafen kuciya, yana ma'ana in ya zo sallah da ya ce Allahu akbar kafin lokaci ya ce Allahu akbar wajen ruku'i, Allahu akbar, wani ma bai ce sabi Allahu liman, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ya koma kuma zuwa ga. To ba irin wannan sallan ba, ya zam akwai khushu'i a cikin zuciyarsa, domin ya san cewa almusalli yunaji rabbahu, ya san cewa mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Fa alaihi ay yata'ahaba, wajibi ne ya tattali tun wajen tsarkinsa da alwalansa, don ya san zai gana da wane, zai gana da Allah. Su ne allazina hum fi salatihim khashi'un.
Waɗannan da suke a cikin sallansu akwai khushu'i. Wasu malamai suka ce ma'ana ita wannan wata alama ce ta al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine yusalluna. Da a ce malamai suka za a ce ma'ana wata al'umma daga cikin al'ummomin da Allah ya hallakar da ita, da a ce wannan al'ummomin, kamar mu ɗauka mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, da a ce suna sallan irin sallan da al'ummar Annabi Muhammadu suke yi, wasu daga cikin malamai suka ce ma gariku, da Allah ta'ala bai sa ruwan tufa na ya nutsar da su ba. Ko kuma mutanen Adawa, da Allah bai aiko musu da iska, sakharaha alaihim ko sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. To da Allah bai aiko musu da wannan ba, da suna yin sallah irin sallan al'ummar Annabi Muhammad. Ko kuma Samudawa, da Allah bai aiko musu da tsawa wadda za ta kama su ba. Da haka wani hadisi ya ce, fa alaikum bis salati, ina umurtanku da yin sallah, fa innaha khulqul lil mu'min, ita wata tada ce ko wata ɗabi'a ne na mai imani. Da zarar haka bawa yana sakwas-sakwas da sallah, to akwai matsala tare da shi, domin ba bambanci tsakanin musulmi da kafiri sai mene? Sai sallah. Da zarar mutum ya bar sallah, to fa ya fita layi, ya fita layi. Da haka Allah ta'ala ce allazina hum ala salatihim da'imun, sune waɗanda suke dangane da sallan suna masu dawwama. Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, da kuma waɗanda da ke cikin dukiyoyinsu akwai haƙƙi sananniya. Akwai mene? Haƙƙi sananniya, suna ba da wannan haƙƙin. Me haƙƙi sananne? Ita ce zakka. Suna bayar da zakka. Duk wanda Allah ya bashi dukiya, ma'ana dukiyar kaman ka na noma, kuma ya noma abin da ya kai nisabi, sannan ko yana da dabbobi, dabbobin kuma su ma sun kai nisabi, ko yana da kuɗi, kuɗin ma ya kai nisabi, ko ya samu rikazi wanda Allah ta'ala ya nuna mana yadda ake fitarwa, wa huwa dafnul jahiliya, ko kuma ƙila kamar abin da ya shafi irin su man fetur ne wani ya samu a karan kanshi, to akwai fa abin da aka ce yadda aka ce fitar shi ma. Da haka Allah maɗaukakin sarki ce suna ba da haƙƙi sananniya na zakka lissa'il wal mahrum, ga wanda ya zo ya tambaya, ƙila ya ga kana da dukiya ko kuɗi ne ko kayan noma ko dabbobi, za ka fitar da zakka, ya zo ya ce wani, to ni dai ina bara, ina so a sani daga cikin wanda za in za ka fitar da zakka a sani daga cikin wanda za a ba, to ka bashi. Wal mahrum, da kuma wanda al muta'affif an su'al, ya kame shi baya tambaya, yana da buƙatan amma kuma ba zai iya tambaya ba. Fa ya harumu haqqahu fiha, ma'ana sai ya kama kansa, ya zan ba zai tambayi kowa ba. Don haka ne ma Allah ta'ala yake gaya mana a cikin Suratul Baqara ne, lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يسألون الناس إلحافا. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير يوفى إليكم فإن الله به عليم.
La yastati'una yahsabuhum ta'rifu وما tunfiqu fa inna Allah bihi Allah ta'ala ya ce ya tabbata ga fakirai allazina uhsiru fi sabilillah, wanda aka tsare su kawai ba su da aiki face daga su ne ake ce ma Ahlus sifa, wanda yake daga yaƙi sai karatun Alƙur'ani, daga jihadi sai karatun Alƙur'ani, sai karantarwa, sai nau'o'in ibada. Wannan an tsare su ne kawai fi sabilillah. La yastati'una darban fil ardi, ba sa iya tafiya a bayan ƙasa don su je su yi kasuwanci, don sai da irinsu, ma'ana an tanaji irinsu addinin zai gudana. To a irinsu Allah ta'ala ya ce su ma wajibi ne, ya kamata a ba su zakka. Shine ya sabahummul jahilu, wanda bai san halin da suke ciki ba yana zaton cewa agniya a mawadata ne, mina ta'affufi, saboda kamewa. Duk abin ka dai ba za su zo su ce wani ba ni kaza ba. Da yawa daga cikin bayan Allah wanda za ga suna tsaya suna karantarwa din ba dare ba rana, suna karantar da bayan Allah, amma kuma ga wasu mawadatan su kai su komo kasuwancinsu, nomansu, ayyukansu, amma ba za ka yi tunanin cewa sai suka ai malaman nan su ma, ko da yake zamani ya miƙa yanzu ba, sai ce to ai kila gwamnati ta turo masu irin waɗannan. To wanda bai san halin su ba sai tsammanin mawadata ne saboda kamewa. Allah ta'ala ya ce ta'rifuhum bisimahum, kana gane su ta hanyar alamomin su. Ya za mu gane su? La yas'aluna nasa ilhafan, ba su tambayan mutane ko da abu ne wanda yake ɗan kaɗan, wanda yake bai da daraja, abu wanda yake mara daraja ma ba su tambayan mutane. Kuma in sun tambayi mutanen ba ma su tambaya suna nacewa, yau ya tambaya, gobe ya tambaya, ji a'a, ba sa yin haka. To wannan su ne irin wanda jahili bai san su ba. Ma'ana jahili abin da ake nan, wanda bai san halin da suke ba shine jahilin. Ya jahilci halin da suke, zai tsammani mawadata ne saboda kamewansu. Sai Allah ta'ala ce wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, lalle Allah masani ne da wannan ciyarwa da kuka yi. Allazina yunfiquna amwalahum, ma'ana bil layli wan nahari.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم.
Na'am.
فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sai Allah ta'ala ya kuɗaitar da mu, ya ce allazina yunfiquna amwalahum, su ne waɗannan da suke ciyar da dukiyansu, ko kaga waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu, billaili wan nahari, su ciyar da daddare, su ciyar da rana, sirran wa alaniya, su ciyar a sarari, su ciyar a ɓoye. Allah ta'ala ce falahum ajruhum inda rabbihim, ladan su ya tabbata gare su wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su ranar mutuwa, wala hum yahzanun, sannan kuma ba za su yi bakin ciki ba, domin Allah ta'ala zai sanya a riƙa ce musu kar ku yi bakin ciki game da 'ya'yanku, kar ku yi bakin ciki game da iyalinku, kar ku yi bakin ciki da rabuwa da duniya. Saboda mene? Allah ta'ala ya tabbatar da cewa babu bakin ciki gare su kuma babu tsoro wannan rana. Shine Allah ta'ala yake cewa suna ciyarwa lisa'il wal mahrum, ga wanda ya tambaya da wanda ya kame kansa. Wallazina yusaddiquna, an karanta.
والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون.
Da haka waɗancan ma da aka cewa fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro gare su kuma ba bakin ciki. Allah ta'ala ya ce ula'ika humul warisun, su ne waɗanda suke su ne magada. Magadan mene? Allah ta'ala ya ce
أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya ce ula'ika humul warisuna, to irin waɗancan su ne magada. Me suke gado? Allazina yarisuna alfirdausa, wanda suke gadon jannatul firdausi, hum fiha khaliduna, in sun shiga ciki za su dawwama har abada.
Allah ta'ala ya sanya muna daga cikin irin waɗannan bayin. Sai Allah ta'ala ya ce wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, su ne waɗanda suke gazgatawa game da ranar sakamako, ranar alkiyama. Suna gazgata wannan ranar, suna da yaƙinin babu shakka abin nan akwai rana wanda Allah zai tada halittan farko da na ƙarshe. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, kuma da waɗannan da yake su game da azabar ubangijin suna cike da tsoro, khaifuna, suna cike da tsoron azabar Allah. Inna azaba rabbihim, domin sun san lalle azaban ubangijinsu ghairu ma'mun, ba abin amincewa ba ne, ba abin amince mana zulahu saukansu ba ne, wa wuqu'ihi da kuma aukuwansa. Duk wanda kaje wala ya'munu makarallahi illa alqaumul khasirun, ba kowa ke amince ma azabar Allah ba sai dai mutane taɓaɓɓu, sai dai mutane wanda suke taɓaɓɓu. Wallazina hum li furujihim
والذين هم لفروجهم حافظون.
Na'am.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce inna azaba rabbihim ghayra ma'mun, da haka lalle azaban Ubangijinka ba abin amincewa ba ne. Amma kuma wasu sai ga sun amince, suna ganin kamar ma al'amarin ba mai yiwuwa ba ne, ba mai yiwuwa ba ne, suna ganin haka. Sai Allah ta'ala ya ce fa malahum ani tazkirati mu'ridin, me ya same su ne game da wa'azi da ake masu suna masu kau da kai? Ka annahum humurun mustanfira, kai ka ce kamar irin jakunan dauji ɗin nan ne, irin jakin dauji, irin zebra ɗin nan, ko in ce raƙuman dauji ko jakunan dauji. Farrad min qaswara, wanda take gudu game da lokacin da suka ga zakoka. Ka duba dai a cikin irin na'urorin nan, irin namun dauji an nuno su lokacin da zaki ya tunkare su, la'alla irin raƙumin daujin ne ko jakin dauji, ka ga yanda suke gudu. To me ya samu irin waɗanda wanda ake musu wa'azi, ana nuna musu Allah ya ce, annabi ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya zan wajibi akan bayi su yi, ya yi mana bayani daki daki, amma za ka ga mutane ana gudu, ana nisa da wa'azin. Allah ta'ala ya ce wallazina hum, su bayan Allah na ƙwarai su ne waɗannan da li furujihim hafizun, game da farjojin suna kiyayewa, ba sa zina. Fala yaqdawna shahwatuhum bi haramin, ba sa biyan sha'awansu ta hanyar haramun. A ina suke biyan sha'awansu? Illa ala azwajihim, sai akan matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damansu ta mallaka, min al-ima'i, na kuyangi na bayi kenan. Fa innahum ghairu malumin, lalle su kam waɗannan ba abin zargi ba ne, mutumin da ya biya bukatarsa ga matansa ko matansa ko kuma ga baiwansa, su ba abin zargi ba ne. Fi itiyanihinna, duk mutum ya zai kema matansa ko kuma bayinsa, min haisu amarahum Allah ta'ala, ta inda Allah ya umarci a zai ke masu. Ballahum fi zalika ajrun, ba ma haka ba, har suna da lada ne akan haka, kamar yadda cikin hadisin da Imam Muslim ya fitar cikin ingantaccen littafinsa, hadisin Abi Zarr al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi bud'i ahadukum sadaqa, game da tsokan ɗayanku ma'ana akwai sadaka. Malamai suka ƙara buɗe suka ce ai wa fi jima'i ahadikum sadaqa, dangane da ɗayanku ya zai kema iyalinsa, ma'ana ya tara da su, to akwai sadaka. Sai sahabbai su ƙalu ya Rasulullah, suka ce ya manzo Allah, za a yi mutum ya ji sha'awa kuma ya je ya biya bukatansa? A yakuna ahaduna, ma'ana ayati ahaduna shahawatu wa yakunu lahu fiha ajrun, yanzu ɗayan mu zai zama ya ji sha'awa ya zai kema sha'awarsa, ya zan kuma yana da lada.
Kala, sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ara'aytum law wada'aha fi haramin? To ku bani labari, da ya je ya sa al'auran nasa a wurin da yake haramun ne, ya je ya yi zina ne fa, akana alaihi wuzirin? Sai manzo Allah ya tambaye su, shin yana da zunubi? Sahabbai mai suka ce, ya Rasulullah, yana da zunubi. Fa kazalika idza wada'aha fil halal. Sai manzo Allah ya ce, to kamar haka nan ne ma idan ya je ya sanya al'auransa inda yake halal ɗinsa ne, kana lahu ajrun, to ya kasance yana da lada. Da haka su bayan Allah na ƙwarai su ne wanda suke kiyaye farjojinsu, ba sa yin zina. Domin Allah ta'ala ya mana kashe ya ce ma mene? Wala taqrabu.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ta'ala ya ce wala taqrabu zina, kar ku yadda ku kusa da zina, kusa da ita ma Allah ta'ala ya ce kada a yi. Innahu, lalle shi zina, kana fahishatan, ya kasance alfasha ne yin zina, wasa a sabila, kuma hanya yayi muni. A ce ɗabi'an mutum shi zina ne, harka ya kwance, al'amari ya yi muni. Da haka Allah ya ce kada a yi kusa da ita ne, ba ma waya aikata ba. Da Allah ta'ala ne ya ce kada ka aikata, to ya fi sauƙi a bisa da a ce kada ka yi kusa. Hanyoyin kusanta zina yana da yawa: kallo, magana da sauran irin wannan, duk wani hanya ne na kusantar zina ɗin. To Allah ta'ala ya ce ba sa, ma'ana suna kiyaye farjojinsu, ba sa yin zina, illa ala azwajihim, sai ga matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da damansu ta mallaka. Faman ibtaga wara zalika. An karanta? To, sauran minti nawa ne? Kai, sauran minti 4 ne ko? To, an ce akwai neman taimako, sannan kuma da tambayoyi wanda za mu ansa. Ina ganin za mu kwana a nan. Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a nan. ‘Yan uwa, kamar yadda aka sani, an ce a sanar akwai neman taimako fi sabilillah. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku ya kuma tabbatar da dugaduganku. Don haka muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon taimakawa.
Amin.
Assalamu alaikum. Me ya tambayan ta?
Malam ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, dangane da ayoyin da aka karanta jiya.
Na'am.
Mutanen da ake ce musu ‘yan ƙalaƙato.
Na'am.
Suna kafa hujjoji da su, suna cewa da annabi ya yi wata magana ba alƙur'ani ba, da Allah ya azabtar da shi. Dan Allah muna son ƙarin bayani. Shine walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil.
To ai ba ana ne walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da ka faɗi wasu sashin wasu maganganu, to da mun kama ka da hannunmu na dama. Ba ana nihin ƙila su kawai abin da suke kaiwa zuwa garin su ce kamar hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ai ba haka ake nufi ba. Abu ne wanda yake sai dai a bayani, amma duka mutane an sha bai wannan bayanan. Ba wai ana nufin cewa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wata magana ne wanda shi manzon Allah ya ƙaƙa da kansa ba. A'a, Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, cewa mun saukan maka da alqur'ani dan kai masu bayanin abin da muka saukar zuwa gare su. To yaya manzon Allah zai yi bayani? Kai ma mai inkarin da kake bayanin, ya aka yi kasan wani bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi? Sai da manzon Allah ya fassara. Fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati, ya ce fas'au ila zikrillah. Ya ku waɗanda kuka yi imani, in an yi kira don yin sallah ranar juma'a, To malamai suka ce da aka ce an kira sallah, to ina kiran sallah yadda muke yi, su ma 'yan ƙalaƙatan suna yi, to ina yake a rubuta Alƙur'ani? Ba shi, amma akwai shi hadisi yadda manzon Allah ya yi bayani. To wannan sai a ce manzon Allah ya faɗi abin da Allah bai faɗa ba ne? Da haka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kalmomin da aka yi kiran sallah ba inda za ka same su a cikin Alƙur'ani an ce ga wazana. To kuma Allah ya ce in an kira sallah ɗin, in an yi wazana ɗin, fas'au ila zikirin ya ce ku tafiya zuwa zikirin Allah. To nan ma me zikirin Allah? Za ka yi ta la ilaha illallah ne ko subhanallahi ko alhamdulillah? Manzon Allah ya fassara ana nufin ku tafi zuwa sallah. Shi ma ku tafi zuwa mene? Zuwa sallah. Kenan iri irin waɗannan wanda yake alhamdulillah mun sha jin malamai musamman su yi wa'azi kan shi, suna kawo hujjoji da dalilai na kuskuren waɗanda suke cewa wai hadisan annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ƙaƙa su, ko kuma suna cewa ai Buhari jarida ne ko Muslim, suna faɗan dai miyagun maganganu. To wannan babu shakka kuskure ne mai girma, cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, cewa ai ya shafi hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma littattafai wanda malamai suka rubuta na fiqihu don ƙoƙarin su faɗakar da mutane yadda za a ibada. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ya zan wajibi mutum ya koma ya lizinci malamai waɗanda za su karantar da shi yadda zai fahimci addini, ba wai kawai ya dikama Alƙur'ani yana yi yadda ya ga dama. Domin da yawa wasu za ga in suka ɗauki irin tarjama ɗin nan, Allah ya ji kansa na babban malamin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, to da shi suke amfani. Inda ya fahimci yadda zai fassara kalma, da ma da zai je tafasir na malaman tafsiri, bai san larabci yadda zai karanta bayanan da malamai suka yi na larabcin, wannan shi zai amfani da shi kuma ya dage yana kafa hujja da shi akan akasin abin da ayan take nufi. Allah ta'ala ya tsare mu. Shikenan ko? To shikenan, dama lokacin ya riga yayi har da minti 2 ma. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma Allah shi yafe mana. Muna roƙon eh Wa alaikum salam.
Malam, su masu faɗin cewa in ya faɗi wata magana bayan wanda aka yi shi wahayi.
Na'am.
Su ɗin idan suka fassara aya su ɗaya, sukan ɗauki minti 15 suna dogon bayani nasu, har da misalsalai. To shi Allah ya ce mashi shi an ba shi izini ya fassara, ya mana bayanin abin da aka saukar mana. To shi ina ya samu nashi?
Wannan gaskiya ne. Ƙarin bayani, bayanin da yake shine ya ce wanda yake fassarawa ko mai da'awan bai yarda da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai yarda da fassarar manzon Allah ba, shi bayan ya karanta ayan zai zo kuma ya ta nashi bayani, bayan ya nashi bayanin har da kawo misalai. To shi wa ya bashi izini? Wa ya bashi izini? Har da yana dariya. To wa ya ce ma ya dariyan game da ayan? Ina ya samu? Shi ko annabi Muhammad, Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka zikra, mun saukan maka da alqur'ani, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, don kai mutane bayani. Kaga Allah ya mai izini ya mana bayani yanda za mu gane.
Wala allahum yatafakkaru.
Ko ma je ma'ana mu yi tuntuntuni, mu yi tunani. To amma ina, to shi kuma ya je yana tana shi kuma ya ce bai yarda na annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To nawa za mu ɗauka nashi mu bar na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kaga abin da ba zai yiwu ba ne. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya gafarta mu iyayenmu maza da mata waɗanda Allah ya karɓi rayukan suna masu miƙa wuya zuwa ga Allah madaukakin sarki. In namu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar mana da zuri'a. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Ya Allah, jagororin mu waɗanda suke lizimta addini, ya Allah ka musu jagoranci a bisa daidai. Ya Allah, ka shugabantar mana shugabanni wanda suke ma'abota gyara. Ya Allah, in namu suna gyaruwa, ya Allah ka gyara mana su.
Ka ɗora su akan abin da yake daidai. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.